To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Turƙashi. Haƙiƙa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya goyi bayan Dauda Kahutu Rarara akan zagin Ali Isa Pantami. Ko me yasa ya yabe shi kuma iya yabe sa ƙara yabansa? Tabbas shi ake kira da kowa ya iya allonsa ya wanke. Haƙiƙa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi farin ciki kuma ya yi murna sosai da ya ja zage sa. Wannan dalilin ne suka wasu da gaske suke ganin abin da yi bai kyauta ba, wasu kuma suke ganin abin da ya yi daidai kuma ya yi abin da ya dace. Amma masu kallon mu da kuma masu sauraron mu a tasha mai albarka, ku ƙara gyara zaman ku tsaf ku ji dalilin da isa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya gode wa Dauda Kahutu Rarara a yanzu yanzu. Wannan dalilin ne saka Isa Ali Pantami ya fito ya faɗi wasu maganganu a yanzu haka. To masu saurare, kafin mu ja ku da zance, kada ku manta ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta kuci. Haƙiƙa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce abin da Kwankwason ya yi ya yi daidai kuma ya dace. Ga dalilin da yasa Kwankwaso yake faɗawa duniya kuma yake faɗawa Isa Ali Pantami ya yi ci daɗi da ya zage sa. Kwankwaso ya faɗa masa, ya ce kai da kake infaƙin malami ne kai kuma kake tunƙahon malami ne kai, wa ya shigar da kai siyasa kuma wa ya ka siyasa? Ai duk malami na ƙwarai baya shiga tsarin siyasa ba don komai ba saboda ya tsira da mutuncinsa kuma ya tsira da kimarsa. Har Kwankwaso yake ce masa abin da yasa suka shiga siyasa ba komai ne suka shiga siyasa ba saboda su sun san ba malamai ba ne ba kuma ba a musu kirari da malamai, shi yasa suka shiga siyasa. Amma kai da kake infaƙin malami ne kai kuma kake tunƙaho da malami ne kai, me ya ja ka cikin siyasa? Ai zagi da cin mutunci da kyara ba ka ma so magani ba, wasa farin girki, in ji Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kenan. Ya ce idan ma za ka shirya karɓar zagi ka shirya, amma baka shirya ba gwara ma ka shirya, saboda yanzu aka fara wasa. Kuma Kwankwaso ya jinjina wa Dauda Kahutu Rarara, ya yaba masa kuma ya ƙara yaba masa bisa yadda ya yi wa Isa Ali Pantami wankin tsohon Lipton. Har Dauda Kahutu Rarara yake cewa idan bai bi shi hankali ba, akwai waƙoƙin da tanada zai sake su masu zafi kuma masu ciwo wa Isa Ali Pantami. Yake ce masa kai Fantsami, ka bi a hankali kuma ka san me yake fitowa daga cikin bakinka. Ni Dauda Kahutu Rarara ba sa'an ka ba ne ba kuma na wuce ka, na wuce layinka. Wannan dalilin ne saka Isa Ali Pantami yake cewa gaskiya ne Dauda Kahutu Rarara ya samu ɗaurin gindi a gurin shugaban ƙasar Najeriya, wato ko Bola Ahmed Tinubu. Haƙiƙa Bola Ahmed Tinubu ya faɗa wa Dauda Kahutu Rarara, ya ce ya zagi uwar kowa, ya zagi ma uban kowa, babu inda zai je kuma babu inda za a kai shi. Matsawar iya numfashi ko da baya kan mulki.